أجمعين، أما بعد. Muna gode wa Allah ta'ala da ya nuna mana rana irin ta yau, ya kuma ba mu damar halarta kamar haka. Babu shakka, kamar yadda aka ji lokacin da aka yi tun sallar Juma'a ake ta sanarwa da cewa muna da manyan baƙi da za su shigo wannan gari mai albarka saboda wasu dalilai daban-daban. To kuma idan suka shigo, an yi mana albishir da cewa za a yi amfani da wannan damar, za su gabatar da lakcoci da karatuttuka daban-daban a wurare daban-daban. To alhamdulillahi, gashi Allah ta'ala ya kawo mu ranar, kuma manyan baƙinmu Allah ta'ala ya iso mana da su lami lafiya. Muna gode wa Allah ta'ala game da wannan ni'ima, kuma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, abun sonmu, abun koyinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabansa baki ɗaya. Babu shakka baƙi da yawa sun shigo, wanda adadinsu sun kai kamar guda 11. Amma dai a ƙarƙashin jagorancin shi a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, wanda tare da shi akwai Malam Yusuf Umar, wanda aka fi sani da Abu Unais. Sannan na akwai ce? Oh, to, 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 to. Barakallahu fikum. Sannan tare da su akwai Malam Nura Lere. Haka kuma muna tare da Malam Usman Hamza, Malam Usman Hamza Albayan, wanda an fi sani da sai an yi masa laƙabi da Albayan. Sannan muna tare da Malam Usman Abubakar Shanono. Sheikh ma'ana? Aina, barakallahu fikum. Sannan muna tare da Malam Yusuf Abu Khadija. Sai kuma Malam Haruna Musa. Ina ganin na waɗannan guda bakwai ina iya tuna su, wadda na san adadin sun kai kamar guda 11. Muna yi muku barka da zuwa, muna kuma yi muku fatan alkhairi yadda kuka same mu a wannan masallaci mai albarka. ‘Yan uwa masu nima, mun samu baƙoncin waɗannan manyan malamai ne a wannan masallaci mai albarka na masallacin tunawa da shi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da Miyatti. Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ta'ala ya masa rahama, a nan cikin garin Gombe. Mun tattauna da Sheikh ya ce wanne wacce da ya da alkhairi, Allah ta'ala ya datar da shi, Allah ta'ala mu kuma ya buɗe mana kunnuwanmu, ya ba mu ikon sauraro, sauraro na fahimta, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Sheikh, bismillah.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ne ga watan Jumada al'akhira, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445 a da shida, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 shekara 2024, a cikin wannan katafaren masallaci na Miyetti Allah cikin wannan gari na Gombe, wanda kamar yadda malam mai gabatarwa ko dakta ya faɗa, akwai mutum ɗaya da ya manta bai faɗa ba ko biyu. Akwai Malam Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto, muna tare da shi, sai kuma shi Malam Ali Ibrahim wanda shi ne ɗan agajinmu kuma shi ne kyamaraman ɗin. A munasabar wannan haɗuwa, wasu daga cikin 'yan uwa mutum biyu, akwai Dakta Alhafiz Isa Abubakar ko Abubakar Isa, duk wanda ne a taqdim wa ta'khir la ba'asa bi, gashi nan a zaune. Sai kuma shi dan uwa Malam Muhammad Gidar Abdullahi, a ƴan uwa ne da muke tare da su a harkar addini, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara musu a munasaba ce ta aure. Sau kuma wasa-wasa rabona da garin Gombe na kai kusan shekara 2, don ina lissafi tun kafin zaɓe ne rabona da garin nan. So ɗan uwa Malam Albani shi kuma yana hanya, ya fito daga Abuja, Allah ya ƙara so da shi lafiya. Wannan aure na 'yan uwa, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi, Allah ya ci gaba da azurta su da hanyoyi na halar da za su ci gaba da ɗawainiya da waɗannan iyalan. Raguwar matasa da ba su samu ba, gashi an shiga sanyi, gashi ana damfarar azumi, to muna roƙon Allah, Allah ya musu mafita. Eh, Allah ya musu mafita malam, shine addu'ar da muke musu. Dakta ya ce ina da minti 45, kuma lallai zan mutunta lokacin da aka bayar. Na ɗauki cewa zan yi magana akan aƙidun 'yan Shi'a. Akwai abu guda uku wanda ina iya tsallake wasu abubuwa in tafi kansu, su nake son yi tarkizi a kansu. Jinin ahalus sunna da dukiyar ahalus sunna, da kuma ma idan ahalus sunna ya mutu, in kaga ɗan Shi'a ya zo kan gawar ahalus sunna dan yayi masa sallah, asalin waishin yana zuwa ne dan yi addu'a akan gawarka Allah ya ji kanka, ko in ya zo ya tsaya kan gawarka bala'i ma yake roƙan ma. Ya kamata in kana ahalus sunna ka san wannan. Mun sha faɗa cewa ragowar tawa'if ko da muna da saɓani da su, to akwai usul guda 11 da muka haɗu da mu da su akan shi. Shine rukunnan imani da shika-shikan musulunci, wanda su ahalus sunna Allah ya taimake mu, magabatanmu kowane irin abu na aƙida sai da suka nemo masa dalili a Ƙur'ani da sunna, sannan sai suka gina shi. Wannan yasa ila yawmil qiyamati in dai za a tattauna tattaunawa ta hujja, sai dai in kaga ahlus sunna ya damfari dan bid'a, sai dai shi yake da matsala, bai shirya tattaunawa ba, amma ba sunna bace take da matsala. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa da wa innamal khawfu 'ala al-muwahhid, abinda ake jin tsoro ga ahlus sunna mai aqida mai kyau, alladhi yasluku tariqa, zaka shiga hanya ga abokan gaba da makami a hannunsu, walaysa ma'ahu sila, kai kuma ba makami a hannunka, kaga dole a yi maka illa. To su kuma aqidar duk da ka san ta sabawa ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, To mushkilar ta shine masu ita sai sun gina ta, sai su tafi neman dalili. To lokacin abin duk da ba hujja ba riƙe shi suke a matsayin hujja. Rukunnan imani guda shida da ahli sunna suka yi imani da shi, wannan nassoshi ne na Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. A zahiri zaka ga kaman guda biyar aka faɗa, amma guda shida ne. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, sai ya ce wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu, sai ya ce wa man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Me yasa kaddara a cikin Qur'ani ba a faɗatta ta zama lissafi na shida? Saboda tunda aka ce maka walakin albirra man amana billahi, nan kuma Allah ya ce maka aminu billahi, saboda imaninka da Allah tun farko yana da alaka da imaninka da kaddara dama, tare da kuma kaddarar Allah subhanahu wata'ala ya faɗe ta a cikin Qur'ani gurare daban-daban. To wayannan ayoyin guda biyu da suka ƙunshi rukunnan imani guda shida shine abin da mala'ika Jibrilu izo iwa annabi tambaya a kansa lokacin da ya ce masa menene imani. Annabi ya bayanin cewa imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. To wannan shine usul. Duk abin da kaga Ahlus sunna sun gina na aqida akan wa'annan usul din guda shida suke gina shi. To sai ya zamanto yan shi'a tun daga kan wannan usul din an saba da su. Abun bakin ciki, da yawa daga cikin al'ummar musulmi, kai ba ma al'ummar musulmin ba, hatta daga cikin 'yan shi'a ba su san cewa shika-shikan imani, rukunan imani a shi'a ba guda biyar. Akwai at-tauhidu, al'adul ilahi, annabuwa, al-mi'ad, sannan akwai al'imama. Wayannan su ne rukunan imani a shi'a. Yayin da rukunan imani ya zamanto an saba tsakanin Ahlus sunna da su, Ahlus sunna na da shida, su suna da biyar. To wa bil aksi, haka Ahlus sunna a wajen shika-shikan musulunci suke da biyar, kuma in shi'a na da shida. Sun ce buniyar islamu ala khamsin a wata ruwaya, an gina musulunci akan abu biyar. To in ka tafi cikin usulul kafi, babu da a'imul islam ko kitabu da a'imul islam, zaka ga abu na farko da za su ce maka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da tabbatar da manzancin manzon Allah, ba shi ba ne ɗaya. Na biyu sallah, na uku zakka, na huɗu aikin hajji, na biyar sai azumin watan Ramadana. To sannan sai su ce maka sannan akwai alwulaya. Sannan sai suka ce ita wannan wulayar ɗin ba a yi kira a cikin addinin musulunci da wani abu mafi muhimmanci kamar ta. To ina so mai saurare ya fahimci cewa tun daga ranar gini, abin da bahaushe ke cewa ranar zane, tun daga asasi, tun da an saba da 'yan shi'a, ka sani babu kuma inda za a haɗu da su a addini, sai ran da suka yi da za su saki wancan usul ɗin, sannan su dawo su haɗu da musulmi. In dai suna kan wannan usul ɗin, to ku sani asalin asasin ginin na aƙidar da tushe tun farko an saba da su da musulmi. Shi yasa wanda ke so ya haɗa, ko dai baƙin jahili wanda dama bai gane addini ba, tunda akwai ɗan bokon da ba su gane inda aka fito ba, ina ake nala su, abin da suke kallo ka abin da ya bayyana na siyasar duniya da shi suke auna addini. Ko kuma mutumin da in ba jahili ba ne ya fahimci haka aƙidar shi'a take, to kuma akwai munafunci a zuciyarsa, shi yasa yake wa mutane rufa rufa. Shi yasa a gurguje Akwai ababe kusan guda 20. Abu na farko da aƙidar Shi'a ta gina a kansa shine kafirta duk mutumin da bai imani da waɗannan imaman guda 12 ba, da suka ɗauki ɗaya ɓangare suka ci yana cikin shika-shikan musulunci, sannan kuma yana cikin rukunan imani. Dan a cikin rukunan imani akwai al'imama. Al'imama shine yadda da imamancin waɗannan mutum 12. A cikin shika-shikan musulunci akwai alwulaya. Alwulaya shine yadda da shugabancin mutanen nan guda 12. To in an ce abu rukuni ne, ku gane fa, abin da idan guda 10 ne sai ka yadda da tara, sai aka tafi lahira ɗaya ya samu matsala. Ka san cewa yadda da guda taran ba zai ma amfani a lahira ba. Yanzu nan mun faɗa man ce rukunan imani guda shida ne da nassin Qur'ani. An tu'mina billahi, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Idan mutum ya ce ya yi imani da Allah ba ɗaya ba, ya yi imani da manzanni ba bi ba, mala'iku, littattafai, ya yi imani da ranar lahira, sai ya ce shi bai yadda da ƙaddara ba, kuma sai ya tafi lahira a haka. Yadda da ka yadda da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da rana ta ƙarshe ba zai ma amfani a lahira ba saboda ƙin yadda da ƙaddara da kai. To ka gane in kana musulmi a gurinsu, ko da za ka yadda da at-tauhidu, wanda su a gurinsu shine ta'adili, kore ma Allah duk wani sufa ko sifa da ya tabbatarwa da kansa shine tauhidi. Sannan ka yadda akwai makoma, ka yadda Allah adili ne. Sannan amma aka je kan al'imama baka yadda ba, to a gurinsu ko ka yadda da waɗannan an je lahira ba zai maka amfani ba. Idan an ce wulayan nan su ne mutum 12. Na farko akwai Ali bin Abi Talib, Allah ya kare shi da yadda. Ana ce masa al-Murtada Amirul Mu'minina. An haifi Sayyidina Ali kafin hijira na da shekara 23, ya rasu hijira na da shekara 40. Mutum na biyu akwai Al-Hasan bin Ali, ana ce masa Az-Zaki, ana ce masa Al-Mujtaba. An haifi al-Imam Hassan hijira na da shekara 2, ya rasu hijira na da shekara 50. Na uku akwai al-Imam Husaini, ana ce masa Sayyidu Shuhada. An haife hijira da shekara 3, ya rasu hijira da shekara 61. Da yawan mutane ba su san cewa ba da al-Imam Hassan da al-Imam Husaini ba rana ɗaya suka zo duniya ba. Tsakanin al-Imam Hassan da al-Imam Husaini akwai shekara ɗaya. Ba wanda ya ce sharaɗin sa Hassan ko Husaini sai rana ɗaya suka zo. Ko a gidanka in matarka ta haifa namijin farko same Hassan, in ta haifa na biyu sa masa wa, dan dama haka suka zo duniya, ba rana ɗaya suka zo ba. Shine ƙa'ida. Mutum na huɗu shine Ali bin al-Husayn, shine Zainul Abidin, ana ce masa As-Sajjad. An haife shi hijira da shekara 38, ya rasu 95. Mutum na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Baqir Abu Jafar. An haife 57, ya rasu 140 a 114. Sannan mutum na shida shine Jafar bin Muhammad, ana ce masa As-Sadiq, shine Jafar As-Sadiq, alkunyansa Abu Abdullahi. An haife shi 83, ya rasu 148. Mutum na bakwai shine Musa bin Jafar, shine Al-Kazim, Musa Al-Kazim, ana ce masa Abu Ibrahim. An haife 128, ya rasu 183. Sannan mutum na takwas shine Ali bin Musa, an haife 148, ya rasu 203. Na tara shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Jawad, Muhammadul Jawad. An haife 195, ya rasu 220. Na goma shine Ali bin Muhammad, ana ce masa Al-Hadi Al-Askari. An haife 212, ya rasu 254.
Mutum na 11 shine Al-Hassan bin Ali, ana ce masa Al-Askari Abu Muhammad. An haife 232, sannan ya rasu 260. Sai mutum na 12 shine Muhammad bin Al-Hassan, shine Al-Mahdi Al-Muntazar, shine Al-Mahdi wanda suke cewa suna jira. To hatta wajen Mahadi sai da aka saba tsakanin ahli sunna da 'yan shi'a. Mahadin da ahli sunna suke jira, wannan annabi ya bayani zai bayyana a cikin ingantattu, zai zo ne daga zuriyar Hassan dan Ali bin Abi Talib. Su kuma mahadin da 'yan shi'a suke jira daga zuriyar al-Imam Husaini zai zo. Sannan shi wannan wanda suke jira an haife shi tun hijira na da shekara 200 da wani abu. An biyo shi za a kashe shi kamar yadda suka ce. Ya gudu ya ji ya shiga wani kogo a Iraki. Har yanzu yana cikin kogon, ya fi shekara 1000 ya ƙi fitowa. Wai yana jin tsoron makiya ne. Ga Iran da makaman nukiliya, ga Iraki tana hannunsu, amma har yanzu mahadin yana jin tsoro ne, ya ƙi fitowa. To wayannan mutum 12 da kaga na jiro maka, to a gurin ƴan shi'a bayan annabi ya bar duniya su ya naɗa za su zama shugabanni. Abubakar da Umar da Usman suka zo suka ƙwace. To ba su da suka kwata ba, kai da ka yadda cewa Abubakar da Umar da Usman mutanen kirki ne, a ma'aunin shi'a kai kafiri suke maka kallo. Sai dai su yi maka mu'amala ta a zahiri irin mu'amala ta munafiki, da ma'anan cewa a zahirinka a ɗauke ka musulmi, amma hukuncinka hukuncin kafiri ne. Wallahi wannan shine nazariyar shi'a, shine kallon da suke ma duk wani wanda ba ɗan shi'a ba. To shine abu na farko. Abu na biyu, annawasi. Idan an ce nawasi a itikadin in shi Ahlus sunna suke aunawa da mu'annan ma'auna. Duk ɗalibi mai karatun aqida ya san suwaye nawasi. Wannan matsala ce ta mulki ta haifar da su a wancan lokacin. Sana abu na uku shine ibahati dima'i ahli sunna, halatta jinin ahli sunna. Abu na huɗu shine halatta dukiyar ahli sunna. Yadda ka ga Yahudi, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi min. Sai ce dalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina. Suna ganin in sun ci kuɗinka, in kai ba Yahudi ba ne, sun ci banza, ba abin da zai faru ko a lahira ne. Da ko wayanda suke mai ahli sunna wannan kallon. Abu na biyar shine najasatu ahli sunnati inda shi'a. Wannan fa sai in kana bibiyar littattafansu, inda kai ahli sunna ne suna kallon ka a matsayin najasa ne. Abu na shida, taharimul amal, haramcin yin aiki a wajen ahli sunna sai dai in za ka yi aiki a ƙarƙashin shi bisa taƙiya ne. Sannan abu na bakwai, wannan gabar kawai nake so in da in yi magana akan ta, la'ana mauta ahli sunna inda hududi janaizihi, tsinewa gawar ahli sunna lokacin da suka halatto jana'iza. Kuma zan karanto daga littattafansu da shafi da komai, zaka ji in ka mutu kana ahli sunna, idan dan shi'a ya zo tsaya kan gawo ka, me aka ce ya zo yi? Ya zo yi maka addu'a ya ce Allah ya ji kanka. Mutane wasa suke da shi'an nan, ba su san haɗarin ta ba wallahi. Sana abu na takwas shine salatu taqiyya. In kaga dan shi'a ya zo masallacin ku yana sallah, to zai sallah saboda taqiyya dan ya yaudare ku kuna Ahlus sunna. Sana abu na goma, na tara, halaccin yin gibar Ahlus sunna. Kun san Allah ya ce wala yaktab ba'dukum me. To in dai dan Ahlus sunna ne, dan shi'a ya zauna ya gibar sa ba komai ba ne. Sannan addinul haqq shine na goma. Addinin gaskiya a wajen ƴan shi'a shine huwa mukhalafatu ma alaihi Ahlus sunna, saba ma abin da Ahlus sunna suke kai. Ka ɗauko masail na addini zaka samu kaso 100 in an yi muwafaka da ƴan shi'a bai wuce kaso 10 ba, amma kaso 90 zaka ga an saba da su. An lura? Fara tun daga alula. Me kake? Ka wanke kafa, su su yi me? Su su shafa. Zo sallah.
Daga kaifiyar sallah ka daban, tasu daban. Kiran sallah nan ne da ba su da masallatai ba ka ji, amma ka shiga intanet ka gani. A wajen kiran sallah sai sun ƙara da ashhadu anna aliyan waliyullah, haka suke. Sannan abu na 11, jawazul qasmi bil yamini al mughallada. An halatta wa ɗan shi'a yin rantsuwa mai kauri saboda taƙiyya dan yaudara Ahlus sunna. Mutum zai iya zuwa neman aure yana ɗan shi'a, ku zaunar da shi ku ce ana tuhuma ka cewa kai ɗan shi'a ne. To a lokacin an halatta mai ya rantse da Allah, ya ce ya rantse da Allah shi ba ɗan shi'a ba ne. An gane? Mu yanzu kwan baka isa ba, yakka ko ƴan gwalce, duk inda muka je ka ga mu ƴan izala ne. In za ka ba mu aure ka ba mu, ai ba ma sai an faɗa maka ba. Simahum fi wujuhim, daga ganin alaman ka san to wannan a gurin su kenan. Kuma na san wasu ku za su iya ba da shaida mutum nawa ne aka ce masa ɗan shi'a a da ya ce ƙarya ne, kuma ta zo ta bayyana cewa ɗan shi'a ne. An yi wannan ko ba ba? Abu na 12 shine yin ƙazafi ga musulmi. Ku duba da ke ƙwarai, ai ba wanda ya kasa ƙirƙirar labarin ƙarya ga mutumin kirki su yaɗa don su ɓata shi. Abu na 13 shine sabbin wa takfiru shi'a lis sahaba, zagi da kafarta sahabban manzon Allah. Na 14 shine ta'anu shi'a fil a'immatil arba inda ahli sunna. In kai dan mazhaba ne, ka sani da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Malik, duk cikin malaman mazhaba ba wani malami da yake da kima a wajen yan shi'a. A to wanda sahabi bai kima a gurin shi ba, yaushe malamin da ke ƙasa da sahabi da kima a gurin sa? Sannan abu na 15 shine al-gulu fil a'imma inda shi'a, wuce gona da iri. A ɗauki matsayin da yake na Allah ne a ba wa'annan mutanen guda 12 da muka faɗa. Sannan mahadi shi'a, mahadin da 'yan shi'a suke jira zai zo da ƙur'ani cikakke. Don wannan ya gudu da na gasken ya shiga ku, wallahi kan suka faɗa. Shi yasa tattauna ta dosa a cikinsu a nan ƙasar da suka ji matsa, sai da suka ce a'a ba ƙur'ani ba ne, amma dai fassarar da annabi ya mu ƙur'ani mai kyau da ita ya tafi ku. Haka suka faɗa. Sannan na 17 shine mahadin in shi'a idan ya zo, daga cikin aikin da zai yuqimul hadda ala Abi Bakar wa Umar. Kun san daga cikin aƙidunsu akwai raja'a. Ita raja'a shine za a yi wani ɗan ƙaramin tashin kiyama kafin wancan. Duk hayaniyar da aka yi a Najeriya, duk inda aka kashe ɗan shi'a, idan mahadi ya zo to sai ɗan shi'a ya dawo duniya. Wannan ina da sauti da murya da Zakzaky ya faɗi wannan magana. To za su dawo. Duk wanda kaga an mutu, in a nan garin ne aka wata tarzoma, wata irin rigima suka mutu, in a Zariya ne, in a ina ne, to duk akwai lokacin da za su dawo duniya kafin a tashi kiyama. Za su dawo. Na 18 shine mahadin shi'a. Mahadin 'yan shi'a in ya zo, Banu Shaiba wanda har yanzu makullin Kaba a hannunsu yake, sun ce idan ya zo to sai ya yanke hannuwansu wanda annabi ya ɗauki amanar makullin Kaba ya ba su. Sannan na 19, mahadi shi'a ya hukuma bi hukumi Dawud, zai hukunci da hukuncin annabi Dawud. Sannan mahadin shi'a na 20 shine idan ya zo cikin aikin da zai rusa masallacin ɗakin Ka'aba. Wannan faɗin magana ce tabbatacciya a littattafansu. To alaƙarsu da abubuwa guda 10. Na farko, wa'annan mutanen alaƙarsu da Allah shirka. Ɗaya kenan, duk musulmi zai mutu yana fatan ya mutu yana la ilaha illallah Muhammadun, amma ɗan shi'a zai mutu ne yana kiran ya Mahadi ko ya Ali ko ya Husaini. Na biyu, alaƙarsu da manzan Allah shine ƙarya. Ƙarme je ka saurari bayanan wannan da Zariya. Yanzu aka wani ɗan shi'a ya ce wai da mujiya yadda ka san cikin kaza tana yawo cikin mutane, To ita ma mujiya da haka take. Wai daga lokacin da aka kashe al-Imam Husaini ne sai mujiya ta gudu. Sai ta ce ina ba za ta iya amincewa mutane ba tun da dai dan manzon Allah bai samu aminci cikin mutane ba, ina za ta so. To wai daga nan ma sai ta daina fitowa da rana, sai ta koma sai da daddare take fitowa. Sannan alaƙar su da Qur'ani ta harifi, karkatarwa. Kaga dan shi'a ya fassara Qur'ani ya ce maka ka ha ya ayin sadi, sai ce kafin ɗin sai mata wata fassara. An gane? Haka. Sannan alaƙar su da matan manzon Allah shine ƙazafi. Sannan alaƙar su da sahabbai kafirta su. Alaƙar su da matan musulmi mutu'a. Ko kuwa? Sannan alaƙar su da malaman musulmi shine atta'an, suka. Sannan alaƙatuhum bil amni, alaƙar su da zaman lafiya shine tada hayaniya, zanga-zanga. Alaƙar su da matasan musulmai shine al-idlal, batar da su. Ku duba da kyau ku gani a mustawan Najeriya ko a mustawa ta duniya, duk inda hatta waɗanda suke comparative religion ɗin nan, irin su Dr. Zakir Naik, irin su Ahmad Deedat, dala a mustawa ta duniya waɗanda suke debate da kafirai da musuluntar da su su shigo musulunci, wa ka sani ɗan shi'a ya fice a wannan ɓangaren? To ko a ƙasar ku dawo, su ba su fice ba wajen shiga daji a yi da'awa a musuluntar da mutane, sai dai su jira sai kuma musuluntar da mutane su lalata aƙidarsu. Haka suke. Sannan alaƙarsu da shugabannin musulmi shine zanga-zanga. To yanzu wannan gabar nake so kawai in ɗauki gaba guda biyu. Gaba ta farko shine halaccin yin rantsuwa mugallaza a wajensu don yaudarar ahalus sunna. Ya zo cikin Usulul Kafi, Murtadal Ansari a risalarsa da ya rubuta Attaqiyya a shafi na 73, Abul Qasim al-Khu'i a littafinsa wato At-Tanqihu Sharh Urwatul Wusqa a mujalladi na 4 shafi na 278 da shafi na 307. Kuma wannan ruwaya ce da suka ce ruwaya ce ingantacciya a cikin Usulul Kafi. Wannan ina magana ne saboda 'yan shi'a sun kasu gida biyu. Akwai shi'a usuliyya, akwai shi'a akbariya. Shi'a usuliyya wanda za su ce maka ba za su karɓi hadisi ba sai ya inganta bisa ga ƙa'idar ilimin su na shi'a na hadisi. To waɗanda suka ce ɗin su ya inganta, su nake faɗa musu ruwayar nan ingantacciya ce a addinin shi'a. Suka kawo a cikin Usulul Kafi babu la yalzamu min al-ayman wan nuzuri, abin da baya lizimta ko yake lizimta ta ɓangaren wato rantsuwa da alwashi. Suka kawo ruwaya daga Abi Sabba qala, ya ce wallahi laqad qala li Jafar bin Muhammad alaihi salam inna Allaha allama nabiyahu at-tanzila wat-ta'wil. Allah ya sanar da manzon Allah Qur'ani da fassara Qur'ani. Fa allamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aliyan, sai annabi ya sanar da Sayyidina Ali Qur'ani da fassara Qur'ani. Qala ya ce wa allamana, shi kuma Sayyidina Ali ya sanar da mu. Yace wallahi thumma qala, sannan sai ya ce ma sana'atun min shay'in, ba za ku aikata wani abu ba, aw halaftum alaihi min yaminin, ko kuma ku rantsuwa da wani abu fi taqiyatin, a halin taqiyya, fa antum minhu fi si'atin. In kuka yi rantsuwa da wani abu da Allah a halin taqiyya, to dama kuna da dama ku yi haka. Ma'ana a tambaye ka wani abu a babin taqiyya, kawai abin fari ne, inda ka dan shi'a ne an halatta maka a kowane yanayi. A babin taqiyya kai wa mutane rantsuwa da Allah akan ƙarya, wannan halal ne, ya halatta ba komai. Murtadal Ansari a wannan risalar tashi a shafi na 72 daga al-Imam al-Ma'sum yake cewa fa inna taqiyata wasi'atun wa laysa shay'un min at-taqiyati illa wa sahibuha ma'jurun 'alaiha insha Allah. Shi mai taqiya a kowane yanayi in yayi ta ba abin da Allah zai bashi sai lada. Wannan mun san taqiya asali ana yin ta ne ga kafiri ba musulmi ba.
Kana zaune a ƙasar da yake ta kafare ce, in ka bayyana addini zaka cutu. Sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum me, amma sai mutum ya zo cikin ku ya ce ku musulmi ne kuma yana muku taqiya. Me ya ɗauke ku? Kafiran ya ɗauke ku kuma, shi yasa yake muku taqiya. Sannan a cikin Usulul Kafi suka kawo babu ar-rajulu yusalli wahdahu, mutum zai yi sallah shi kadai, thumma yu'udu fil jama'a, sannan ya sake maimaitawa cikin jama'a, aw yusalli bi qaumin wa qad kana salla qabla zalika, ko zo yi sallah da mutane alhali yayi sallah kafin wannan lokacin. Suka kawo ruwaya daga Sama'a yake cewa sa'altuhu ar-rajulin kana yusalli fa kharaja al-imam wa qad salla ar-rajulu rak'atan min salati al-faridati. Na tambayi imami dangane da mutumin da yi sallah sai liman ya fita, wa qad salla ar-rajulu rak'atan min salati farida, fa qala, sai ce in kana imaman adlan falyusalli ukhra wa yansarifu. Idan limamin bayan kayi sallah sai ga wata sallah, in limamin adali ne to kai sallah tare da shi, wa yaj'aluha tatawwu'an wal yadkhul ma'a al-imam fi salatihi kama huwa, wa in lam yakun imamun adlun sai ce falyabni ala salatihi kama huwa wa yusalli raka'atan ukhra ma'ahu. Har ya zo inda yake cewa thumma yutimma salatahu ma'ahu ala mastata'a. Sai ce fa inna taqiyata wasi'atun wa laysa shay'un min at-taqiyyati illa wa sahibaha ma'jurun 'alaiha insha Allah. To wata matsala a ƙarƙashin wannan, a nan gurin idan zaka shekara 70 kana sallah a duniya, aqidar dan shi a sallaka ko dai Allah ba zai karɓa ba. Sun kawo a cikin Usulul Kafi a mujalladi na 3, Furu'ul Kafi, babul masi ala ar-ra's wal qadamaini, riwaya daga Muhammad bin Marwan. Qala Abu Abdullah innahu ya'ti ala ar-rajuli, yakan iya zuwa wa mutum 60 wa 70 sana, kana yin shekara 60 ko 70, ma qabila Allah minhu salatan, amma kai sallah ko raka'a ɗaya Allah bai karɓa ba. Qultu, sai nace wa kaifa a ta za a ce mutum ya shekara 60 70 yana bauta amma a ce sallarsa ko raka'a ɗaya Allah ya ki karɓa? Wa kaifa zaka ce ya za haka yi? Qala, sai ce li'annahu yaghsilu ma amara Allah bi masi. Saboda kai ahli sunna kana zuwa wajen alula, su a gurin su kafa shafa ta aka aci, kuma kai kana wankewa. To tunda wanke kafa kake ko shekara 60 ko 70 kai kana ibada, Allah ba zai karɓi ko raka'a ɗaya ba. Wannan shine kallon da suke mu duk wanda zai yi sallah a cikin ku. Kuma ita ce ruwayar da take cikin Usulul Kafi, ruwa ingantacciya. To sai magana ta biyu shine tsinewa matantun ahli sunna idan suka mutu. Muhammad bin Nu'man, wanda suke masa laƙabi da An-Nu'man, wanda suke ce masa Muhammad bin Nu'man, wato al-Mulaqab bil Mufid, a littafinsa Al-Muqni'a a shafi na 85, me yake cewa? Cewa yake wala yajuzu li ahadin min ahli al-imani, bai halatta ga wani mutum daga cikin ma'abuta imani bai, yana nufin su, an yi gassila iwanke mukhalifan lil haqqi fil wilayati, wanda ya saba ma gaskiya a cikin lamarin wilaya. Waɗannan imaman 12 da muka faɗa, in dai baka yarda da su bai ce to bai halatta ba in kana ɗan shi'a wani ya mutu wanda ba ɗan shi'a ba ka je kai masa wanka. Sai ya ce wala yusalli alaihi, ba za ka zo kan gawarsa ka tsaya kai masa sallah ba, illa an tad'uhu daruratun ila zalika min jihati taqiyya, sai idan lalura ta kama ba yadda za ka yi sai ka mai wanka, sai ka zo kan gawarsa ka tsaya a babin taqiyya. Sai ya ce fa yughsilhu taghsila ahli khilafi, sai ka wanke shi wanke wannan na ma'abuta saɓani, yana nufin ahli sunna. Sai ya ce wala yatruku ma'ahu jaridatan, kada ka bar wata kaba tare da shi. Sai ya ce idan salla alaihi, in za ka yi sallah a kan shi, sai ya ce la'anahu, ka tsine masa. Walam yada lahu, sai ya ce walam yad'u lahu, kada ka kuskura kai masa addu'a. Da'a alaihi ita ce addu'a mummuna, da'a lahu ita ce addu'a mai kyau. Da haka da ya ce la'anahu, tsine masa.
Kada ka yi masa addu'a mai kyau, ka yi masa mummunan addu'a. Wannan shine abin da ya faɗa. Sannan ya sake naƙalto magana daga babban malaminsu Abu Jafar Muhammad bin Hussein At-Tusi a littafinsa Tahdhibul Ahkam a mujalladi na shafi na 335, sai ya ce fal wajibu fihi, abin da yake wajibi, annal mukhalifa li ahli al-haqqi, mukhalifi wanda ya saba wa ma'abuta gaskiya, ma'abuta gaskiya wai su 'yan Shi'a. Wayannan tsarin imaman da na faɗa guda 12, in dai ka saba baka yadda cewa Allah ne ya naɗa su ba, sai ya ce to kafiru, kai kafiri ne. Fa yajibu an yakuna hukmuhu, to ya wajaba hukuncin sai ya kasance hukumar kafiri, hukuncin kafiri, illa ma kharaja bid dalili, sai abin da ya fita da dalili. Wa idza ghassala al kafira, in ku kaje wanke kafiri, la yajuzu, bi halatta ba, fa yajibu an yakuna ghasl al mukhalif aidan ghayra jaiz. Wa idza kana ghasl al kafiri, in wanke kafiri bi halatta ba, to shi ma wanke ahli sunna in ya mutu la yajuzu. Fa yajibu an yakuna ghasl al mukhalif aidan ghayra jaiz. Haka nan wanke mukhalifi shi ma bai halatta ba. Sai yake cewa wa amma salatu alaihi, amma in za ka yi sallah akan shi, sai ce fa yakunu ala haddi ma kana yusalli annabi sallallahu alaihi a'imma alaihi wasallam ala almunafiqina. To irin yadda a'imma da annabi suke yin sallah akan munafikai, to kai ma dan shi haka zaka zo ayi akan gawun ahli sunna. Sai yake cewa wa sanubayyinu fi ma ba'd kayfiyat as-salati ala al-mukhalifin, ya ce zan maka bayani ya ake yin sallah akan al-mukhalif insha Allah ta'ala. Sai ya ce wallazi yadullu ala anna ghusl al-kafir la yajuzu bi ijma'il umma, abin da yake nuna cewa wanke kafiri bai halatta ba da ijma'in al-umma, la'annahu la khilafa bainahum fi anna dhalika mahzurun fi shari'a. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai a cikin shari'a. Da ya zo cikin Tahzibul Ahkam da kuma Usulul Kafi, a Tahzibul Ahkam sai buɗe babu salata alal amwati, a cikin Usulul Kafi sai kawo babu salata alal nasibi. Wanda mun ce muku su suna kiran ahli sunna nasibai. Akwai malamin da ya rubuta littafi ya sa masa suna An-Nasb wan Nawasib, ya kawo manya-manyan malamai a duniya, ya ce duk suna cikin nawasib, a ciki hadda al-Imam Malik, hadda al-Imam Bukhari, a cikin sahabbai ya sa Abubakar na ciki, Umar na ciki, hadda na Aisha matan manzon Allah, ita ma nasiba ce. Haka wannan malamin yayi littafi ne ya kai mujalladi 3, sunansa An-Nasb wan Nawasib. To shine ya kawo ruwaya daga Anil Halabi daga Abi Abdullahi, ya ce wai lamma mata Abdullahi bin Ubay bin Salul, yayin da Abdullahi dan Salul ya mutu, hadara an-nabiyyu jinazatahu fa qala Umaru li rasulillahi ya rasulullahi. Sai manzon Allah ya halatto sallar jana'izar Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai Umar ya ce ya rasulullahi, alam yanhaka Allah an taquma ala qabrihi, Allah bai hana ka ka tsaya kan kabarinsa ba? Fa sakata, sai manzon Allah ya shiru. Fa qala ya rasulullahi, sai Umar ya ƙara cewa alam yanhaka Allah an taqula ala qabrihi an taqum, Allah ashe Allah bai hana ka ka zo ka tsaya kan kabarinsa ba? Fa qala lahu waylak, sai manzon Allah ya ce kai canka, wa ma yudrika ma qultu anni qultu. A lokaci sai annabi ya ce masa, kun ga abin da ya tabbata a tarihi da annabi Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin wanda suka cutar da shi, cutar wanda har sai da ta kai dan shi Abdullahi ya ce wa annabi a bashi dama in baban shi ya cancanci kisa ya kaso shi, dan kar ma wani ya je ya kashe shi, shi dan ya zo ya raya mai yana jin haushi, wani ya ji ya kashe mai uba. In dai hukuncin uban kisa, to a bashi dama ya kaso uban da kanshi. Annabi ya ce a'a. Abin da muka rasa kenan na fiqhun da'awa, wani ko yana mana ba daidai ba, to a raga mu wani dan wani ba mai. Wannan dan nashi ne da ake tare da shi yasa da ya mutu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ice yana so annabi ya bashi mayafinsa ai masa likafani da shi, kuma annabi ya bayar. Ya zo Ya tsaya kan gawarsa zai masa sallah. Shine Umar yake ta Rasulullahi, mutumin nan zaka mai sallah bayan ka san yayi kaza yayi kaza. Manzo Allah ya ce wallahi zan yi matuƙar Allah bai hana ni ba. Shine ya tsaya kan gawar ya mai sallah, aka je kabari aka mai addu'a. Shine Allah da kansa ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan. Kun ga abin da Qur'ani ya nuna, shi annabi ya neman masa gafara Allah ne ko? Har Allah ya ce in zaka nema su 70 ba zan yafe masa ba. Ya ce ai lokacin da kaga na zo na tsaya kan gawan dan Salulu, abin da nace Allahumma shijawfahu nara, Allah ka cika cikin sa da wuta. Wa mula qabrahu nara, Allah ka cika kabarin shi da wuta. Wa aslihi naran, sannan Allah ka kona shi da wuta. Dan Allah wannan ita ce addu'ar da manzon Allah yi. In ba gafara yi nema ba, dan me Allah zai ce istaghfir lahum aula? To sai suka ce wai ita ce addu'ar da annabi akan dan Salul. To ina so ka fahimci kai kuma da kake mabiyin sunna, wannan shine hukuncin da suka yi maka, kai munafiki ne. Da haka in sun zo kan kabarinka abin da za su yi ce kenan. Wasu daga ciki kaman Al-Hurrul Amili a cikin wannan riwayan a cikin Wasa'il Shi'a mujalladi na 2 shafi na 770 a ƙarƙashin babi da ya kawo kaifiyatu salati alal mukhalifi, ya ake yin sallah ga wanda yake ya saba ma 'yan Shi'a, wa karahiyatul firarati min janazatihi. Sannan in kana unguwa mutum ya mutu kana ɗan Shi'a, baka so ka gudu ka bar unguwar saboda kada guduwanka ya haifar da matsala, ya za a yi? Idan kana yuzhiru al-islam, inda yana bayyana musulunci. Ya zo cikin Tahzibul Ahkam haka Ibnu Babawihi as-Saduq a cikin Man La Yahduruhul Faqih, da Hurul Amili cikin Wasa'il Shi'a, da Kulaini cikin Usulul Kafi. Da ya tashi kawowa sai ya kawo daga Abi Abdullahi cewa anna rajulan minal munafiqina, wani mutum daga cikin munafikai, mata fa kharaja al-Husayn. Kun ga mu in an ce munafiki a yaren Qur'ani da sunna waɗanda suka bayyana a Madina, shine mutumin da ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. Dan Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Aina suka imani? A baki, sannan sai suka kafirce a zuciya. Dan Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim. To duk ayoyin da kuka sani na munafikai, na rantsi da Allah in Shi'a akan Ahlus sunna da sahabbai suke dabbaka su. To shine yake faɗa cewa wani mutum ya mutu daga cikin munafikai. Fa kharaja al-Husayn bin Ali yamshi ma'ahu, sai al-Imam Husayn ya fita tare da shi wani mutum. Falaqiyahu maulan lahu, sai wani bararren bawa ya haɗu da shi. Fa qala, sai ya ce lahu al-Husayn, sai al-Imam Husayn ya ce masa aina tadhhabu ya fulan, ina zaka? Qala, sai ya ce, fa qala lahu maulahu, sai shi wannan bararren bawan sai ya ce afirru min janazati hadha al-munafiqi, ai wannan munafikin ne zan gudu daga jana'izar shi, ina unguwa na ga ya mutu, kuma ka san munafiki ne, kuma munafiki da ma'anan cewa Ahlus sunna ne, to bai kuma kamata in tsaya sallar jana'izar shi ba. Shikenan an usalli alaihi, sai na gudu dan ka in masa sallah. Fa qala lahu al-Husayn, sai al-Imam Husayn ya ce undur an taquma ala yamini, sai ya ce zo, ai ni zan je zan tsaya zan mai sallah, amma in na zo zan yi sallah tsaya a hannuna na dama. Fama tasma'uni aqulu fa qul mithlahu, abin da kaji ina faɗa kai ma ka faɗa. Falamma an kabbara alaihi waliyuhu, lokacin da wajen da jibinci lamarin sallar jana'izan ki kabbara ya ce Allahu akbar. Qala al-Husayn, sai Husayn alaihi salam ya ce Allahu akbar. Kaga dama shi kamar yadda ruwaya ta ka al-Imam Husayn ba shi ba ne liman, shi mamu ne. Shi kuma wannan dama zai gudu, bai so ya gawar sallah. Da sai al-Imam Husayn ya ce to zo, in ka ji na faɗa abu ka faɗa. To da yawa gawar sallah sai ce Allahumma al'an fulanan abdaka, Allah ka tsine mu wani bawanka. Ku fahimci abin fa. Lala an mutum ya mutu me ake so a mai? To sai aka ce sai Hussein, al-Imam Hussein ya ce mu mutumin to tsaya a dama na, abin da ka ji na faɗa kai ma ka faɗa. To.
Da ya kabbara liman, shi liman yana cewa Allah ya magawar rahama. A ruwa da sai ta ce al-Imam Husaini yana faɗa, wancan yana ji yana cewa Allahumma la'an abdaka alfa la'anatin, Allah ka tsine ma bawan ka wani tsinuwa dubu. Sannan tsinuwa dubu ɗan kuma mu'talifa gaira muktalifa, wacce take biye da juna ba mai sabawa ba. Allahumma akhzi abdaka, Allah ka kunyata wannan bawan naka, fi ibadaka, daga cikin banka, wa biladaka, da garuruwanka, wa aslihi harra narika, Allah ka kona shi da zafin wutarka, wa azikhu ashadda azabika, Allah ka ɗanɗana mai azabaka mai tsanani. Fa innahu kana yatawalla a'daka wa yu'adi awliya'aka wa yubghidu ala baiti nabiyika. Tunda su sun ɗauka su kaɗai ke san Ahlul Baiti, duk wanda ba su ba makin Ahlul Baiti ne. To wannan shine abin da suke cewa in an zo kan gawarka ayi. Akwai wasu maganganun a wannan gabar ana nuna ma cewa lokaci yayi. Ruwayar da ta zo daga Safwan Aljammal yake cewa qala, yake cewa daga Abi Abdullahi, in sun ce Abu Abdullahi shine Jafar Sadiq, cewa mata rajulun min almunafiqina fa kharaja al-Husayn yamshi. Wani mutum daga cikin munafikai ya mutu, sai Imam Husaini ya fita da wannan bararren bawan ya haɗu da shi, ya ce masa ina zaka je? Sai ce ai zan gudu daga sallar wannan munafikin ne. To shi na Imam Husaini ya ce zo ka tsaya gefe na. Da ya ce zo ka tsaya gefen shi, sai ce maimaita addu'a irin wannan, matankwaciyar irin wannan. Tusi a cikin at-Tahzib sai ce fa'ida, sai ya ce wa amma ma yatadammanu min al-arba'i takbirati, amma abin da ya ƙunshi raka kabarori guda huɗu, sai ya ce mahmulun ala taqiyya, wannan za a ɗauke shi akan taqiyya ne. Li'anna mazhabul mukhalifina, li'annahu mazhabul mukhalifina. A mazhabar Malikiyya a matakin farko idan an zo yi wa jana'iza sallah kabbara nawa ake? Eh, huɗu. To sun ce dama yi wa jana'iza kabbara huɗu, to dama sallar munafikai ce. Tunda adadin sallah nawa muke da shi a dare da wuni? Biyar. To sun ce mafi karanci sallar jana'iza ta fara daga kabbara guda nawa? Duk wanda aka mai kabbara guda huɗu a sallah, sun ce to dama kabbara huɗu a sallar jana'iza sallar munafikai ce. Haka suka faɗa. To shine yake cewa wa minhu, daga nan ne ya fahamu itlaqi lafzul mukhalifina, ake fahimtar in kana karanta littattafan shi aka da an yi itlaqin lafazin al-mukhalifina, sai ce ana faɗan wannan laƙabin ne ala ahli sunnati khassatan, akan ahli sunna ake banci, li'annahum yukabbiruna arba'a takbiratin, ya ce domin ahli sunna su suke yin kabbara guda huɗu alal janaiza, akan janaiza. Yace wa bihi, da wannan ne yattadihu ma ja'a fil wasa'ili, zai fito maka fili abin da ya zo cikin wasailu Shi'a min babis salati alal mukhalifina, abin da ke magana babin sallah akan al mukhalifina, ai as-sunni, haythu adraja tahtahu ar-riwayat allati amamaka, yayin da ya bijiro da ruwayen da suka zo gaban ka, warwar hurrul amili fil wasa'ili, sai ya kawo babu kafiyatus salati alal mukhalif, shine as-sunni. Da haka in kana karanta littattafan shi an kaji sun ce al-mukhalif, to ahli sunna suke ne. An fahimta yi. Magana ta ƙarshe, maganar da ya kawo wannan ruwayin, ɗaya daga cikin malaman su Yusuf al-Bahrani a cikin Al-Hada'iqun Nadira, Al-Hada'iq, da Hussein An-Najafi a cikin Jawahirul Kalam, da kuma Saduq a cikin Man La Yahduruhul Faqih, daga Hammad an al-Halabi an Abi Abdullahi qala, yake cewa idza sallaita ala aduwwillahi, in ka zo zaka yi sallah akan al-mukhalif ahli sunna, a gurin su kai makiyin Allah ne, to fa qul, ka ce Allahumma, ya Allah, inna fulanan la na'anahu minhu illa annahu aduwwun laka. Mu dai wani ne ban mu san komai mai face makiyinka ne, sannan wali rasulika, sannan makiyin annabinka ne. Allahumma fahshu qabrahu naran, Allah ka cika kabarinsa da wuta. Wahshu jawfahu naran, Allah ka cika cikinsa da wuta.
Wa ajil bihi ila nar, Allah kai gaggawa kai shi wuta ma. Fa innahu kana yatawalla a'daka wa yu'adi awliyaka, domin yana jibintar maƙiyanka sannan yana gaba da masoyanka. Wa yabghidu ahlal baiti nabika, Allahumma dayyiq alayhi qabrahu, Allah ka kunta ka kabarinsa. Fa idza rufi'a, in an daga shi, fa qul, ka ce Allahumma la tarfa'ahu, Allah kar ka daga darajarsa, wala tuzaki, Allah kar ka tsarkake shi. Wannan wallahi shine abin da aka koya ma in shi'a in sun zo kan gawar ahli sunna su in ahli sunna ya mutu. Kuma in sun ce ƙarya ne, ai ga mu ga su, ga littattafan nan, ga ruwayoyin nan, su zo su faɗa mana waye al-mukhalif a gurinsu, sannan waye annasibi, waye makiyin Ahlul Bait. Duk waɗannan kalmomin akan Ahlus sunna suke faɗar su. Wannan shine abu na ƙarshe da zan tsaya akan shi, ruwayar da ta zo daga Jarir daga Muhammad bin Muslim an ahadihima, ya ce kana qala, ya ce in kana jahidan lil haqqi, in ya musanta gaskiya, musanta gaskiyar a gurin su ita ce baka ce baka yadda da tsarin imamancin nan guda 12 ba. To idan ka zo kan gawarsa, fa kulka ce Allahumma imla jawfahu naran wa qabrahu naran wa sallit alaihi alhayyati. Allah ka cika kabarinsa da wuta, Allah ka cika cikinsa da wuta, sannan Allah ka sallada ka dora macizai akan shi, macizan kabari. Kaga hadda macizan kabari za a roƙa Allah ya hada ka da su. Wal aqariba, da kudamu. Wadhalika qalahu Ja'far limar'atin su'in min Bani Umayya salla alaiha. Sai suka kawo ruwa cewa wai haka al-Imam Ja'far Sadiq shi ma da wata mata cikin Banu Umayya da ta rasu, daidai zai mata sallah, haka ya ce Allah ya cika kabarinta da wuta, Allah ya hada ta da macizai, Allah ya hada ta da kunamu. Wannan shine fatan da dan shi yake maka in ka mutu. To na ɗauki gaba guda ɗaya ne kadai, wanda bai sani bai san wannan. Da haka in ka san wani dan shi'a ne, dan uwanka ya mutu, zai zo ya tsaya kan gawar shi, ce ka haƙura ya gaba. A'a, ce ne ba maganar rigima. Allah ya sa mu dace. Tun da zama yana nuna mun cewa lokaci yayi. Mun to a hanya ana ta bige-bige, to me za a yi? Ya ce to kawai bari mu ɗauki wata matsala ta aƙida mu ce wani abu a kanta. Yawwa, magana ta ƙarshe da zan yi, wannan saƙo ne zan aika zuwa ga gwamnan wata jiha, tsohon gwamna. Wannan gwamnan a jihar da yake akwai 'yan ƙalaƙatu, 'yan tatsi ne. Ku daina ce musu 'yan ƙur'ani, don ba su dace da ƙur'ani ba. Sunansu na yanka da aka san su da shi a nan ƙasar 'yan ƙalaƙato ko 'yan tatsi ne. In kuma da larabci za ka kira su ka ce musu munkirus sunna, masu inkarin sunnan manzan Allah. To sai ya zo shi wannan gwamnan sai yake ba da misali, sai yake cewa wai masu wannan aƙidar ta ƙalaƙato wai ba sa zuwa neman taimako wajen gwamnati, amma sakaran 'yan shi'a ba sa zuwa, amma da 'yan izala da 'yan ɗariƙa suna kawo takaddu suna zuwa neman taimako. A tambayi shi wannan tsohon gwamnan, na san sanda ya taso ya ga masallaci a unguwarsu, daga nan ya fara yin sallah. Masallacin babansa ne ya gina shi ko wasu ne suka gina masallacin? In ba a neman taimako a gina masallaci, da wani masallacin ya fara yin sallah kafin ya girma ya zama mutum? Sannan shi masallaci nawa ya gina kafin ya zama gwamnan? Ɗaya kenan. Sannan ku wasu daga cikin 'yan siyasan nan, dan renin wayo da renin hankali, ku ya halatta siyasa taimako riga, ya halatta siyasa taimako mai wando, taimako motoci, taimakuwa gidaje. Kun sani ai, eh, ku je Makka da Madina ku gani. Dala masallatan da ke Makka da Madina, ɗaiɗaikun mutane ne ke gina ko gwamnati take gina? Ku me yasa ba za ku dawo nan ba ku dinga gina masallatan a mataki na gwamnati irin yadda Saudiya take? Ku dawo ku yi manejin addinin a hannunku, addinin zai zauna lafiya ko ba zai zauna ba? To kun bar mutane kowa ya je ya nemo kuɗi da hannun shi, shi zai gina santa, ya gina kaza. Kuma kuɗin nan da kuke kai, Su siya muku motoci, komai naku a kyauta ake, ai ba kuɗin iyayenku ba ne ai. Kowane dalili ya halatta muku amfani da kuɗin, wani dalili ne ya halatta wa malaman izala da na ɗariƙa su zo neman taimako? Wani dalili ne? Akwai renin hankali ma a cikin wasu maganganun. Sannan dan Allah, idan zaɓe ya zo, yadda malaman sunna suke yin baƙin jini su fito su ce a zaɓuwa ne, su ce sai an yi shi. Dan Allah duka raguwar 'yan ƙungiyoyin suna wa su 'yan siyasa irin wannan karan? A ok, ba muna da damar mu ce lokacin zaɓe a zaɓe ka, amma ba mu da damar in muna da matsala ta addini mu zo mu ce ka yi. Sai ka zo kana buga misali da mutanen da kwata-kwata ba su da alaƙa da musulunci, lamin ƙaribin wa lamin ba'idin. Kai yanzu a gurinka in ba kana lalataccen ɗan siyasa ba, wanda ya ce annabi bai taɓa kowace irin magana ba, kuma ya ce maganar manzon Allah ga baki ɗayanta min awwaliha ila akhiriha ƙarya ce, yaushe ya zama musulmin kirkin da zaka dinga buga misali da shi? Eh? Saboda kai ku kuɗi ne shine matsalar ku. Eh? Don ba kwa so a zo wajen ku a ce ga abin addini a yi, kuma in lokaci kar ku taho wajen mutane ku ce kun zo neman ƙuri'a. Amma in dai za ku zo ku ce a zo kuna neman ƙuri'a a zo a dafa muku, to shine dalilin wanda suka zo suka dafa muku kuma suna da damar sai ga abin addini a yi. In ka ce in an ba su kuɗi suna ci, kuwa ya kai ku cin kuɗin ƙasar nan? Eh? Wa ya kai su? Lala malamai ne matsala a ƙasar nan ko 'yan siyasan ne matsala? Su waye suka lalata ƙasar? A wannan renin hankali ne. Yanzu wanda yake da aƙidar cewa cikin masu aƙidar shi'a a jihar da yake akwai wanda ya ce Nana Aisha matar manzon Allah da Hafsa su suka ba annabi guba ya ci ya mutu. Amma kuma a wannan saboda kawai dan 'yan shi'a ba sa zuwa neman taimako gurin shi a gwamnati, a haka yana kallon su a matsayin wasu mutanen kirkin da za a buga misali da su. Wannan kukan kurciya ne, mai hankali ne. Duk wanda ya ba daidai ba ba ruwan. In kana da wani abu da suka ni dai ka san baka san ba, baka taba gani na ba, baka da alaka da ni lamin qaribin wala min ba'id. Yawa ko Somalia ko Musa ba wahala kawai suka sha ba. In an zo an kafa gwamnati a jiha, an baka kwamishina, to me aka ma? Motan ma da za a baka riƙe ta ma kawai ba bala'i ba ne? Eh? Bala'i ne. Ka gani? Saboda haka ni wannan shine abin da zan faɗa. Saboda haka irin waɗannan su bi mu a hankali, sai mu bi su a hankali a rabu lafiya. Yawwa. Amma bayan da za a yi kawai daga sunan kana kan kujerar siyasa ka zo duk abin da wani ɗan siyasa zai faɗa a nan ƙasar a kan malamai, to yana da irin shi da sama da irin shi wallahi. Eh? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayi haƙuri na cinye lokaci.
Godiya sosai Sheikh Abba. To alhamdulillah, muna godiya shi Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna ya yi mana bayani na tsawon minti 50 godiya. Gurguje muna da minti 5 ne, amma dai za mu ƙara ya zama minti 10 sai mu yi sallah. Zan gayyaci shi Malam Umar, Malam Yusuf Umar Abu Unais, ya yi mana takaitaccen ta'aliki akan bayanai da malam ya yi na minti 10. Allah ya saka da alkhairi Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabanin ta'aliki da aka ce minti 10, zan fara tukunna da godiya ga 'yan uwanmu mutanen Gombe. Dogaro da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin da al'imamu Ahmad da al'imamu Abu Dawuda da al'imamu Bukhari suka rawaito daga sahabi Abi Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi.
Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashkurun nasa la yashkurun laha man la yashkurun nas. Ba zai gode ma Allah ba duk wanda baya gode ma mutane. Ɗan uwa mutanen Gombe, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba ni mantawa shigo wanda muka yi da Malam Asadu wannan masallaci tare da ni na ƙarshe kafin wannan maudu'in da malam ya tattauna a kai, shigen irin maudu'in da malam ya yi magana a kai kenan. Kuma duk zuwa Gombe da muka yi, babu shakka muna samun tarba ta girmamawa da mutuntawa da kuma 'yan uwantaka. Yadda kuka samu wannan ɗabi'a da wannan sifa mai kyau da shaida, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada ku da wannan alkhairi hatta a ranar tashin alkiyama. Munasabar shigo mu, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, shine munasabar ɗaurin auren ɗaya daga cikin malamanmu, ‘yan uwanmu, aminanmu, abokanmu, Malam Gidado Abdullahi Abu Yazid, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka martabarsa, sai ƙara shiga gidan biyu in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Wansa Allah ya ce yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. To a gidan aure ma akwai wannan. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar Malam Gidado. Da haka muna roƙon Allah ya sa wannan ɗaurin aure a gabatar da shi cikin amincin Ubangiji da kuma wato kwanciya hankali. To Malam Mina ya yi magana kan abin da ya shafi Shi'a, a kuma ashe ni zan yi ta'aliki. Gaskiya wannan lamari ne mai girma gari ni. Shi yasa ma kuka ga na ɗan fake na yawan ɗan wayo haka. Sanannen abu ne duk wanda yake bibiyan malaman da ke yaƙi akan miyagun aƙidu a ƙasar nan, to ya san cewa Malam Asadus Sunnah, kar mu yi son kai tunda malamin mu ne mu ce in bai zo na ɗaya ba to zai zo na biyu. Kamar ni da nake magana, gaskiya ban san wani malami wanda ya shahara aka ji shi ya ɗauki wannan aikin yana yi dare da rana a matsayin wato don ya ba addinin nan kariya daga waɗannan miyagun aƙidu gaba ɗaya kamar malam ba. So to kaga malam ya shahara a wannan hanyar, mu kuma yanzu ne ake neman karatun ma balle a ce an shahara da shi. A don haka ba ta'aliki zan yi ba gaskiya, sai dai abu ɗaya zan yi magana a kai tallin tal game da su. Don wasu na lura da su idan ana faɗin aƙidun nasu sai abin na musu nauyi, suna ganin to ya za a ce malam wani muna ganin shi da jamfa da hula, a wani lokaci ma da calbi, kuma a ce ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba ne wallahi, wallahi ba musulmi ba ne. Wato bambanci ne jama'a mai girman gaske tsakanin addinin musulunci da addinin Shi'a. Kai ka ce bambanci ne tsakanin sama, kamar tsakanin sama da ƙasa. Shi'a daban, musulunci daban. Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, ya kawo wato karkasuwan Shi'a, ya ce sun kasu aƙalla gida 22. A wannan karkasuwa da ya kawo, wato gida ɗaya ne ko biyu wanda suke da dama-dama da sauƙi-sauƙi, su ne waɗanda su game da ainihin sabon annabi ba kafarta su suke yi ba, amma suna fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar akan Sayyidina Usman. Ina fata an gane, su ba su ce su kafirai ba ne, amma sun ce Ali ya fi su daraja. To wayannan suna cikin masu ɗan dama-dama. Amma sauran gaba ɗaya, kamar shi'an da ake a ƙasanku, su gaba ɗaya condemning ɗin wayannan sahabbai suke yi, musamman masu daraja da kima a wurin. Har salati suke da shi, du'a'u sanama quraishi ko wani abu makamancin haka. Kina za ga ɗan shi'a idan ya gama sallah yana zaune inda ya zauna sai ya ɗaga hannu ya yi kabbara guda uku, ya yi ɗaya ya buga cinyan shi, ya yi biyu ya buga cinyan, ya yi uku ya buga cinyansa. Na farko idan ya yi cewa yake Allah ya tsine ma Abubakar, subhanallah. Na biyu in ya yi tsinuwa ne ga Umar. Na uku in ya yi tsinuwa ne ga Sayyidina Usman. Waɗannan mutanen da su da musulmi akwai bambanci ko babu? To ɗauki abu na ɗaya mai mahimmanci a wurin yanzu malam cikin bayani ya bayani akan rukunnan addinin Shi'a da kuma rukunnan addinin musulunci. Da Allah, rukunnan addinin Shi'a da malam ya ambata da rukunnan addinin musulunci da malam ya ambata akwai bambanci ko babu? Rukunai kuma su ne fafila, su ne asas.
Duk abin da aka ce kun saba da mutum a rukuni, a foundation kenan, to dole ginin ku yabe shi ma ya saba. So saboda haka wannan bambanci na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Allah ya yi magana game da Qur'ani. Ai a aqidan Shi'a, ko kaga ɗan Shi'a yana karatun Qur'ani, ɗayan biyu ne: ko dai a cikin Shi'an shi jahili ne, makaho ne, bai san ina za a je ba, kawai an ce mishi tafiya ce ta san iyalan gidan Annabi da jihadi, Allahu akbar, shi ma kawai sai ɗinka baƙin kaya. To wannan za ka iya ganin shi da calbi, ka gan shi kuma da Ƙur'ani, kuma wani lokaci ka iya ganin shi ma a masallaci, kuma ɗan Shi'a ne shi. To irin wayannan muna musu uzuri, ba da su muke yi ba, da Allah su rufe bakin su. Muna yi da waɗanda suke iya buɗe littafi ne su karanta ko a karanta musu da bala'o'an, kuma su ji kuma su yadda su amintu, to da su ake yi. Kama yana fata an fahimta. To sun ce Ƙur'anin mahadinsu ya gudu da shi, ya ɗauke Ƙur'anin ya gudu da ita, saboda lokacin ya ga duniya za ta lalace. Duk wannan abin da muke karantawa, muke neman tabarraki, ake neman lada da shi, Ƙur'anin nan a wurin 'yan Shi'a wannan ba shi ne Ƙur'ani ba. To kenan Ƙur'anin Shi'a daban, Ƙur'anin musulmai kuma ya daban. Akwai bambanci da mu da su ko babu? Duk inda musulmin Allah yake, in dai musulmi ne wanda muke da alaƙa da shi a wannan foundation ɗin da muka ambata, to idan aka ambaci sahabban Annabi gaba ɗayansu, me yake musu? Addu'a. Me yasa? Saboda cikin Alƙur'anin mu ne muka ga wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan. Sai Allah ya ce mai gaba, zalikal fawzul azim. A ciki dai har ila yau muka ga cewa laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim. Wasu ba da suka yi laifi, Allah sai ba mu labari wa ala thalathati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi summa taba alaihim ko liyatubu. Sai in Allah ya ce inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah ya gafarta musu, an fa gama magana. A wurin yan Shi'a ba haka ban, dama Qur'anin ma ba su yi da shi ba. Har ila yau Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim wa athabahum fatan qariban. Duk wannan yabo ne da jinjina, irin su suna da yawa a Qur'ani ga sahabban nan. Amma yau a ce wani zai zo shi a addinin shi wai ba zai samu lada ba a cikin addinin shi, ba zai shiga aljanna ba a cikin addinin shi, sai yayi condemning waɗannan mutane. Wanda duk takaman da muke da addinin nan gaba ɗaya jama'a, addinin fa ya zo mana ne ta hanyar su. Shi kanshi da yake iskancin da yake ba din hanyar sahabban ba, da bai san ma me ake kira al-islam ba. So saboda haka musulunci daban, Shi'a daban, wannan ko shakka ba mu da shi akai. Ba tsawaitawa zan yi ba, dama na ce ba ta aliki zan yi ba, tsakani da Allah. Wannan mun ɗan yi highlight ne kawai cikin abin da muka tsinta cikin abin da malam ya faɗa. Da haka bayani na na ƙarshe akan waɗannan mutanen, jama'a, mu yi karatu gaban waɗanda suka san su, sai su sanar da mu su. Akwai littafan da in ka karanta su gaban malamai, in kuma kana da ido za ka iya karantawa ka gane, ka neme su. Akwai littafin Ashi'a Shahidina ala Anfusihim, akwai littafin Ashi'a fi Mizani Shari'a. Waɗannan littafan da ire-iren su ƙanana ne, za ka karanta ka san me ake nufi da shi. A wasunsu ma an yi na Hausansu, an fassara su, ka san menene Shi'a take ɗauke da shi, ka san in aka ce Shi'a me ake nufi. Idan ka karanta wallahi ka san su, duk abin da wani malami zai faɗa a kansu wallahi sai ka ce wannan malamin ya ma rage. Kana ganin ya kamata a ce ya faɗa abin da ya fi aka a kansu. Da haka mu miƙe mai karatu da shi ne kawai ake iya gane yadda lamarin yake. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci ya kuma sanya albarka cikin wannan zama, jagororin wannan masallaci da masu kula da ita, da malam da ya jagoranci zama, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya mana tukuici da mu da ku da gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina gani za mu ƙara gayyatar Sheikh ya zo ya rufe mana da addu'a kafin sanarwa. To.
Bismillah Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda aka ji sanarwa a baya cewa da yau da gobe duka akwai karatu a wannan masallaci, to akwai kuskure wanda yau din shine ranar da za a gabatar da wannan karatu, kuma alhamdulillah an gabatar da shi. Sannan sai gobe Juma'a bayan ɗaurin aure da yake dama karatuka suna da munasaba da ɗaurin aure na ɗaya daga cikin malamanmu a wannan jiha tamu a wannan gari na Gombe. Wannan za a yi karatun a masallacin let's go. Na'am, a masallacin ainihin wato Masjidu Taqwa, yamma da Almajiri School, Malam Inna, Gombe, Gombe State. A can za a gabatar gobe tsakanin magariba da isha bayan Juma'a insha Allah ta'ala. Sannan akwai sanarwa na hutubobi da za a gabatar. Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna zai gabatar da hutuba da kuma sallar Juma'a a wannan masallaci da ke Masjidin Taqwa, yamma da Almajiri School, Malam Inna, inda za a yi wannan muhadara ɗin kenan. A nan zai gabatar da ainihin wato hutuba insha Allah. Sannan sai wanda zai gabatar da firi hutuba a masallacin, Malam Jamil Tahir M Jos, shine zai gabatar da ainihin wato gashi nan insha Allah, shine zai gabatar da ainihin wato firi hutuba. Sannan sai wannan masallaci namu na Miyatti akwai Barista Ishaq Adam Ishaq Kano, shi yana kan hanya insha Allah zuwa goben zai iso wannan gari insha Allah ta'ala, an ce ya kwana abuci. Saboda haka zai zo, shi zai gabatar da furi huɗuba, sannan kuma sai ainihin zai gabatar da huɗuba kuma ya sallah insha Allah ta'ala. Sannan sai ainihin Sheikh Usman Hamza Albani, gashi nan insha Allah. Albayan ko? Albayan, nam, afwan, amin gamara. Sheikh Usman Hamza Albayan shine zai gabatar da furi huɗuba insha Allah a wannan masallaci. Sannan sai ainihin Umar bin Khattab, masallacin babban malamin mu Sheikh Musa Adam Mai Hula, shi kuma akwai Sheikh Imam Yusuf Obajana, wanda shine Abu Unaisa ko, shine zai gabatar da ainihin hutuba da kuma jan sallah a masallacin insha Allah ta'ala. Sannan sai wanda zai gabatar da furi huɗuba a gurin shine Muhammad Kabir waye da babi. Na'am? Eh, a taimaka mu da Allah don idon na aka sun tun na aihuwa ne. Na'am? Muhammad Kabir Abu Unes ko? Eh? Abu Aisha, Muhammad Kabir Abu Aisha. Abu Aisha shine zai gabatar da furi huɗu ba a masallacin Umar bin Khattab. Na'am? Eh, suna na insha Allah. Sannan sai Masjidin Rahama da ke gidan marayu na ƙungiyar da'awa wanda yake can Tumfure. Shi kuma akwai Sheikh Nuruddin Abubakar, shi ne zai gabatar da huɗuba kuma ya gabatar da sallar Juma'a insha Allah ta'ala. Sannan wanda zai firi huɗuba gurin shi ne Sheikh Yusuf Abu Khadija Mobi, shi ne zai firi huɗuba insha Allah ta'ala. Sannan akwai masallacin Masjidul Madina, haka ne ko? Masjidul Madina shine Sheikh Haruna Musa Abu Ruqayya ko? Abu Ruqayya shine zai gabatar da huɗuba kuma ya gabatar da sallah. Wanda zai masa ta'aliki babu shi, mun gani ba a cikin platform din. Saboda haka wa'annan malamai su ne za su gabatar mana da sallah a wa'annan masallatai namu. Muna roƙon Allah ya kusa jagoranci ya kuma datar da su da cikin abin da su faɗa. Wannan shi ne ta ƙarshe insha Allah.
Kafin mu rufe, wani ɗan uwa ya yi kuskus ya ce an yi maganganu akan abin da ya shafi Shi'a. To ni mai gabatarwa ba ni da abin da zan ce ne a kai? Ce gaskiya na ce ni ne ko nake da abin da zan ce. To amma da yake babu lokaci, wani lokaci a yi magana a kai. Sai dai ‘yan uwa masu girma, babu shakka abin da aka tattauna a kai, ka bar batun sauran littattafai, misali, ka ɗauki Alkur'anin kaɗai, kusan ya ishe ka, ka gane su wane ne da matsalolin da hatsari da garari na mutanen Shi'a. Misali, ayoyi guda biyu a Alkur'ani mai girma.
Aya ta farko, Allah ta'ala lokacin da ya tashi ba mu labarin su wane ne sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aya ɗaya da ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu. Walladhina ma'ahu, kaji an ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, kam ka san su wane ne kai ma, baka buƙatar fassara, baka buƙatar wani tafsiri. Walladhina ma'ahu sune sahabai. To da aka yi ta bayanin su, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum, duk su ne fa. Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'a fa'azara fastaghlaza fastawa ala suqi. To ga inda nake so ka ja layi, fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Sai ka ja layi anan, liyaghiza bihimul kuffar. Malamai da yawa suna cewa liyaghiza bihimul kuffar fassarar ai ita ce domin Allah ya fusatar, ya ba da haushi da su ga waɗanda suke kafirai, domin ya ba waɗanda suke kafirai haushi da su. Susuwa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka duk ittifakan, duk wanda ke jin wani abu na ghil, na haushi, duk wanda ke jin wani abu na fushi, duk wanda ke jin wani abu na tsana game da wani daga cikin sahaban manzon Allah, to ana tsoron ya fada wannan layin liyaghiza bihimul kuffar. Ana tsoron ya fada layin waɗannan da Allah ta'ala yake maganar liyaghiza bihimul kuffar. Kuma Allah ta'ala ya kasa kamar musulman duniya duka gida uku ne. Dukkan musulmai gida uku ne. Kashi na farko, lil fuqara'i alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Waɗannan su ne Allah ta'ala yake kira as-sadiqun, al-muhajirun, ai mutanen Makka kenan, su ne kashi na farko. Kashi na biyu, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Waɗannan su ne mutanen Madina. Waɗancan mutanen Makka as-sadiquna su ne na farko. Waɗannan mutanen Madina su ne al-muflihun, su ne na biyu. To sai na uku, wallazina ja'u min ba'dihim. Duk wanda ba na farkon nan bane, wanda ba na biyun nan bane, to ya fada a me? Wallazina ja'u min ba'dihim. Kuma ka'idar wallazina ja'u min ba'dihim shine za su yi ta faɗin wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna madha? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Su wane ne alladhina sabaquna bil iman? Al-muhajirun da al-ansar. To ka'idar kenan, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan. Kaji gil na dazu, gashi kuma anan zaka yi addu'ar wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ko da waɗannan ayoyin yan uwa masu girma muka tsaya aka yi karatun tanatsu, za mu iya gane su wane ne 'yan shi'a da kuma hatsarin shi'a. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya tsare mana aqidar mu. Daga ƙarshe za mu gayyaci ɗaya daga cikin 'yan uwa malamanmu, Malam Nuruddin Abubakar, ya rufe mana da addu'a. Na'am.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.